أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ينقوى الأمة المسلمية، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halarto wannan majalisi mai tarin albarka a yau Talata 28 ga watan Jumada Ula, bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 12 ga watan ɗaya ta miladiya 2021, a wannan cibiya tamu mai tarin albarka ta cibiyan Abdulwahab, wanda aka gina ta don ilmantar da mutane addinin Musulunci da wayar da su akan lamarin rayuwarsu, a wannan anguwa tamu mai albarka ta Tudun Jukun da ke cikin garin Zaria. Da fatan Allah ya sa mun dace. Yana daga cikin manufofin wannan cibiya, watan baican karantar da al'umma addinin Musulunci, wayar da su akan abin da ya shafi rayuwarsu wanda zai hana su fada masaban Allah don su samu al'umma su samu tsira gobe kiyama. Wannan yana daga cikin manufan wannan cibiya. Duk lokacin da aka samu wani abu wanda abin ya sha bamban da yanda al'umma suka san shi, kuma ya zama na zai zamo rudani a cikin addini, to ya wajaba al'umma su saurari sautin wannan cibiya, lura da cewa akwai malamai da dama, akwai kuma almajirai irin mu wanda muke kaiwa da dawowa wajen da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala akan koyarwan Alkur'ani da sunan Annabi Muhammad da fahimtar magabatanmu na ƙwarai, don neman yardan Allah da samun tsira gobe kiyama. Ya ku bayin Allah, yau mun shirya cewa muna so mu magana ne akan matsala ta mu'amala ta kuɗi wanda take ta kaiwa da dawowa. Kusan maganan in ka lura daga sati da ya wuce zuwa irin wannan, kusan duk inda al'umma suke taɗin kenan da ake yi akan wasu mutane da suka fito suka ce akwai nau'in kasuwanci wanda al'umma sun karɓe shi, sun kai gidansu, suna ganin suna iya bauta ma Allah da shi ma, suka ce a ai haramun. Shine wannan harkan POS da ake yi don tura kuɗi zuwa ga wani ko kuma cire kuɗi ga akawun naka kai amfani da shi. To, watan kafin in shiga bayani akan shi kanshi POS ɗin, ina so mutane mu fahimci malamai a addinin Musulunci. Akwai malamai mataki-mataki ne a shari'a. Na ɗaya, akwai wanda za ka same shi malamin tajwidi ne, ko malamin karantar da ƙur'ani ne, ko malamin yin mata wa'azi ne, ko mai hawa dandalin wa'azi ne. Waɗannan ba aikinsu ba ne fatawa. Mai tafsiri ya shiga ciki, malamin da zai zauna shi fiƙihu kawai yake karantarwa ya shiga ciki. Irin waɗannan jinsin ba sa yin fatawa. Fatawa ko a cikin ilimin addinin Musulunci wani part ne mai zaman kanshi. Malamai ma galiban wasu ba su san shi ba, sai sun karanta ilimomi da fannoni da yake da related to wannan ilimin fatawan sannan za su iya. Shi yasa za ga magabatanmu na ƙwarai sun rubuta littattafai akan ya za a yi ka zama mufti, ya za a yi kai fatawa. Magabata, Allah ya ƙara musu rahma, sun yi rubuce-rubuce a irin wannan, amma ba a samu lokacin da fazlaka kowa ya zama malami ya ce zai fatawa ba, sai a irin wannan lokacin, musamman a Najeriya ta Arewa, a ƙasar Hausa. Idan mutum ya fara miƙewa a gaban angu masallacin anguwansu yana nasiha, to watan wata rana ya fara yin mata wa'azi, ana tafiya za ka ji shi ya kama yin fatawa, abu kaza haramun ne, abu kaza halal ne. Kuma wannan babban musiba ne a cikin al'umma, domin Alƙur'ani Ya hana mu wannan. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Alqur'ani yayi tsawa, abin da baka da yaqini, baka da garanti, ba Allah ne da manzonsa suka haramta ba, kai faram ka ce wannan abin haramun ne ko wannan abin halal ne. Wannan kuskure ne mai girma a addini, haramun ne. To yanzu idan mun faɗi irin waɗannan, abin da zai baka takaici a Nigeria, har wanda ya MSS, Muslim Student Society, a anguwansu ko sallah baya yi, amma ya je higher institution, ko ya je poly, ko ya je FCE, ko yana Ahmadu Bello University ko KASU, da ya je ya dawo shi ya fara fahimtar MSS. To a guna anguwan kuma in baka yi hankali ba, ya saurari kaset ɗin malam wane, kaset ɗin malam wane, zai fara sai ya ce maka zai fatawa. Kuma haka nan ba wai duk mutum yana zuwa darasi ko na malam wane ba, ko kuma a'a ya fara gane harshen larabci, ya fara gane larabci baram zai dira akan nasin alkur'ani ya ce zai mene, ya ce zai yi fatawa. Wannan barna zai yi, zai halaka ne ya halakar Allah. To in mun faɗi haka, su wane ne ke yin fatawa a musulunci? Fatawa, wanda yake fatawa a musulunci bayan ya zama malami sai ya san fanni guda shida, sai ya san ma'anil Qur'an, sai ya san alhadis wa mas'ala, sai ya san usulul fiqh, sai ya san qawaid shar'iyya, sai ya san maqasid shar'iyya, sai dai ya san ilmul mustajiddat, abubuwan da suke, ko kace ilmun nawazi, abubuwan da suke faruwa a yanzu wanda al'umma suna neman musu. Shi yasa zaka ga zamanin da malamai sun kai malamai, amma idan malami ya san bayi da wannan qualities din, baya iya yin fatawa. Mu ɗauki babban malami Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda. A cikin garin Madina akwai malaman shi, akwai wanda sun girme shi, akwai wanda ga sunan, amma da yake ba wanda ya tara qualities ɗin da Malik ya tara, sai ga su suna ruwaito la yufta wa Maliku fil Madina. In dai Imam Malik yana cikin garin Madina, ba malamin da ya isa ya fatawa, zai kuskure, sai Imam Malik. Me yasa? Saboda wancan zaka same shi malamin kaza ne, wannan malamin fanni kaza, wannan malam, amma Imam Malik duka ya haɗiye wannan ilimi. Shi yasa yake fatawa duniya ta ɗauka. To wanda bai da waɗannan ilimomi, zan ƙara maimaita su, bai halasta a shari'a ya fatawa ba. Akwai ilmin usulul fiqh, ma'anil Qur'an, mustalahul hadith wa mustalah, sannan akwai ilmul qawaid al-fiqhiyya, sannan akwai maqasid, sannan akwai mustajiddat. Baitan yayi damara na gaske da ilimin lugha. In yana da waɗannan, masanin lugha ne da waɗannan, to wannan yana da mukawwinat wanda zai iya kallon abu wanda ya faru a yanzu ya nemo mishi hukunci a addinin Allah. Amma in ba wannan ba, mutum ya je kila ma ɗan agajin malami ne, malam bayi nan, ya ɗan ɗauka ya ma mutane nasiha, a wayi gari ana tara mishi mata, shine mai wa'azin mata, wata rana sai ya bayyana a gaban maza, wai shi ya zama malami, ya fatawa ya ɓata ya ɓatar. To wannan ba daidai ba ne, sai wanda ke da wannan. To idan mun gane wannan, shi wannan POS ya kamata mu gane shi menene. Sau da yawa abin da ya sa malaman da suka yi ta ihu suka ce haramun ne, riba ne, an yi tasawurin shi ne bisa kuskure. Misali, malaman usulul fiqh suna cewa alhukumu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Yanda ka kaddara abu a kwakwalwanka, to haka zaka bashi hukunci. Idan ka kaddara shi da kuskure, to hukuncin zai zama mene? Kuskure. To dole sai ka san haƙiƙanin abu. Haka malamai suke yi kafin su fatawa akan abu. Idan muka ɗauki POS, za mu ga suna malaman wanda suke sanin malaman economics da suke mu'amala da shi suna rubuta mar point of sale, ko kuma yana kuma ɗaukan ba POS ba, POP, point of purchase. Duka wannan yana ɗauka guda biyu. Idan ka ɗauke shi da point of sale da point of purchase, menene ma'anan shi? Shine Ƙididdige dukiya a yaƙin da aka yi amfani da shi a nan take ba tare da wani abu ya salwanta ba. Shi ne ma'anansu abin da dewansu suke ba shi. To, a yaushe ne aka samo wannan abin? Wannan abin ya samu ne tun hijira, tun miladiya tana da shekara 1879. Kaga yanzu kenan ana neman shekaru nawa? Wajen 139. Akwai wannan injin na POS, sai dai ya samu tsawur ne, ci gaba yanda ya caccanza. Bayan ya yi wannan, a yaushe aka kawo a same shi? Wani mutum ne ana kiran shi James Ritty. Wannan mutumin babban ɗan kasuwa ne, yana da shaguna da wane ne, yana in aka ciniki yana tara dukiyan shi. Sai ya fahimci yaran shi suna masa almundahana, suna cutansa a dukiyan. Sai ya nemi ya samar da wani abu wanda zai kusanta mishi nan da nan ya rinka yin lissafin irin wannan. Daga kan shi aka fara samu wannan James Ritty, daga kan shi aka fara samun wannan. Bayan a wannan shekara ta 1879, sai da wannan injin ya zauna ya kai wata miladiya na da 1906, a lokacin aka fara tunanin a rinka jona shi da wuta. 1906 aka fara tunanin a jona shi da wuta. Kenan ya kai 1906 a jona shi da wuta. Daga nan wannan injin aka dinga amfani da shi, lokacin suna kiran shi cash register ko abin da ya kama da wannan. Saboda menene? Da kayi zaka nan da nan zaka yi mu'amala da shi, ka samu kuɗi ka ƙara gaba. Idan ka bar nan, sai da ya ƙara wata miladiya ta kai shekara 1990, a afwan, 1970, daga lokacin sai aka fara haɗa shi da kwamfuta. Aka fara saka kwamfuta yana kaiwa da dawowa a cikin shi, ya fara yawa. Amma da ya kai 1990, sai ya zamana a lokacin ne ya watsu. A lokacin da aka mai da shi ɗan ƙarami haka, ana iya ɗaukan shi a kai nan, sai suka ƙara mar M a bayan shi, watan mobile POS kenan, mobile wannan point of sale ko kuma mobile point of purchase, haka suka sanya mishi. Daga wannan lokacin ya fara yawa. A shekara ta 2000, a lokacin ne ya watsu, aka dunga amfani da shi wajen sauƙaƙe mu'amala da yadda za a yi rayuwa da shi. A yaushe shigo Nigeria? Shi POS gaba ɗayan shi ya shigo Nigeria. Gwamnatin Nigeria ta yi adopting ɗin shi akan cewa a iya yin mu'amala da shi a ala shekara ta 2012. Me suka lura da shi a nan? Manyan economics na Nigeria da gwamnatin Nigeria sun lura da al'umman Nigeria kashi 90 cikin 100 suna ma'amala ne da na kaiwa da dawowa. Transportation na kasuwanci ana yin shi ne da tsuran kuɗi a hannu, kashi 90 ɗin kuɗi a hannu ne, kuma babu sauƙi, ga asarar rayuka, ga barazana na 'yan fashi, ga wane ne. Kaga ya wajaba gwamnatin da ta yi rantsuwa za ta kare rayuka da dukiyoyi ta nemi mafita. Daga lokacin suka yarda cewa za a iya yin amfani da wannan. Amma in muka lura da kyau, za mu ga tun a lokacin ya tsaya ne cikin bankuna. Idan ka je nan ne za ka yi mu'amala da shi. Wani lokaci ma in ka je da abinka za ka cire abinka, ko kuma tun lokacin ma da in ka je in ka rubuta cek, sai ka je sai bayan kwana 3, ko kuma wani ma a ce sai in an ci gaba a ce bayan awa 3 sannan ka zo kuɗi ya fita. Ake amfani da wannan. Ina fatan mun fahimta. Duk wannan an yi amfani da shi a wa'innan matakan saboda abin da zaka kalle shi da farko shine sauƙaƙe rayuwa, sauƙaƙe rayuwa ga al'umma. To, abin da za mu lura idan muka gane tarihin shi, shi tarihi yana taimakawa ka san abu, saboda in ka san shi tun farko yadda aka yi amfani da shi, zai baka daman yadda za ka ije hukuncin shi daidai da shari'an Allah.
Domin tarihi na da manufa. Kaga tun farkon shi, tun daga wancan James ɗin har ya zuwa wannan yadda gwamnatin Najeriya a 2012 ta ɗauke shi, za ka ga ana amfani ne da shi mai don wage wahalhalu ga lamarin mu'amala ta kuɗi. To me za mu duba akan hukuncin POS? Kafin ka ce POS, ya kamata ka duba abubuwa kaman guda huɗu: ma'anarsa, amfaninsa, illarsa, kuma menene hukuncinsa idan al'umman musulmi suka bar POS a yanzu, in suka ce ba za su yi wannan ba. Na farko dai, abin da ke ga POS a musulunci, kafin in kai ga nan, riba tana shigowa ne yayin da kuɗi ya haifa kuɗi. Misali, in zo in ce maka ba ni rancen kuɗi kaza, ₦10,000, Malam Abdullahi, in na tashi zan baka 10,000 da ₦100, ₦100n kuɗi riba ce. Ko kuma kaga na ci bashi ko a siyayya, cinikayya. To idan ka tsaya ka natsi tsaf, a POS babu bashi a ciki, babu cinikayya, to ta ina riba zai shiga cikin shi? Abin lura a nan, shi abin da ake lura da shi, idan ka lura daga ma'anan shi, an yi shi ne mai don ƙididdige kuɗi wajen yadda kada dukiya ta salwanta nan da nan, kada dukiya ta salwanta nan da nan. Idan ko ƙididdige kuɗi ne, to mutumin da zai zo ya kai ya dawo don a ƙididdige wannan kuɗin, misali kai ka zo mun da buƙatuwanka, kana buƙatan kuɗin da kake da shi a cikin nan, yanzu ga buƙatan ya zo, baka da yadda za ka yi ka ɗauko, ni in je in ɗauko maka, in wahala in je in ɗauko in zo in baka tsaban kuɗinka kawai, kai ka bani in cire shi in tafi. Wannan ba siye ba ne, ba siye da siyarwa ba ne, ba kuma bashi ba ne. Wannan sunan shi wakilci, wikala kenan, na wakilta ka ka je kai min wannan ɗawainiya. To idan muka kalle shi ta wannan janibin, abin da mutumin nan shi mai wannan POS ɗin zai ɗauka a nan ba zai zamo riba ba. Saboda menene? Ya ɗauki kuɗin ɗawainiya ne da ka tura shi ya je yayi, ya ciro. Shi yasa duk inda ake POS ba za ka taɓa jin an ce mishi interest ba, domin interest riba ce. Amma shi ko POS services ake kiran abin da hidiman da mutum ya yi maka. Idan muka kalle shi ta nan, idan suna ya bambanta, misali idan shari'a ta iji abu a ƙa'ida, gashi ga yanda abu yake, kai ka zo kai mishi wani mummunan fassara, to za mu koma a in asalin inda yake ne. Idan wanda ya ce ma POS riba ya kalla wai saboda abin da wannan mutumin yake samu ne, to wannan ba riba ba ne a shari'a, sunan shi alwikala ne, babu wani abu, ya kai ya dawo ne, services ne, ɗawainiyan shi ne, wahalan da ya yi ya samu. To ƙila wani ya ce min yana da asali a wajen malaman musulunci. Ƙwarai kuwa, idan ka koma daga cikin malaman musulunci, mu koma tun daga ƙarnin baya can, Ibn Qudama al-Maqdisi a cikin Almughni nasa yana cewa tajuzu liwikala bi ju'lin wa bi ghairi ju'ul. Zan iya saka abin da ni in na ce zan yi, kila ban da lokaci, ɗawainiya da wannan, ba zan iya zuwa in bi layi in wannan in wannan, in tashi daga nan haifi ba in ce maka kai Umar in gwaje kai min wannan, da Allah je ka ciro min ₦1,000, kawo min ₦1,000, ka ce a to in dai har zan je in dawo zan cire ₦100 a ciki, zan cire ₦100 a ciki, ce je ka cire ka dawo ka kawo mu. Wannan babu gubar, ba laifi a cikin shi a shari'a. Sunan shi ju'ul, bi ma'ana wa wikala bil ju'li, watan wikala da biyan sakamakon ɗawainiya. In ka kalle shi nafsu nafsun abin da yake cikin POS a wannan, shi yasa ba sa kiran shi da interest, suke kiran shi da services. Idan ko sun kira shi da wannan, babu laifi a shari'a. To a wajen malamai na mazhaban Imam Malik fa muna da shi. Ibnul Arabi al-Maliki a cikin littafin shi Ahkamul Qur'an yana cewa alwikalatu ma'unatun, Duk wanda za ka sanya shi ka ce je kai min kaza, ya maka hidiman kaza, ya kawo maka tsantsan abin da kake buƙata, ya ce taimako ya maka. Wanda koye maka taimako yana da haƙƙin ka biya shi, ko kuma ya ce ya yi maka saboda Allah. Duk mutum ya yi maka wannan ka biya shi, babu laifi. To mu koma a wajen malaman usulul fiqh da qawa'idish shari'a. Shin mutum ya yi maka irin wannan ɗawainiyan ka biya shi? Malamai suna cewa al'umur, malamai suna cewa al'aslu fil uqudi bil ma'ani wal mabani. Watan al'aslu fil uqudi bil maqasidi wal ma'ani. Aslan alaƙan dukiya a wajen ƙulla yarjejeniya a wajen kuɗi ana yin shi ne da manufa da kuma amfanin shi. Walaysat bil alfazi wal ma'ani, ba mujarradin lafuza ba kawai an furta kaza. Tunda haka ne babu laifi mutum ya ɗauka ya bayar, wannan babu laifi. In ka dawo wajen malaman qawaidul fiqhiyya, su kuma sai su ce maka menene? Al'umuru bi maqasidiha. Asalin abu ana duba asalin shi ne. Idan babu laifi a shari'a, duk mutum ya kai ya kawo ya aike ka, kaje kai mishi wannan ɗawainiyan, babu laifi ka biya shi. Shi ma mai POS nafsun abu ɗauka ya je hidiman, kai kuma ya zo ya zauna, ka zo karɓa ka biya shi. A nan babu laifi a shari'a. Abu na biyu, idan muka duba akwai mai POS zai tashi ya tattaki ya je banki, sai ya sai data, ya hau mota, ya je ya bi layi, ya gabatar da kanshi, banki sun mishi sacin komi, sun ije document, sun yi documenting ɗin duk wani data nashi, sun mai da shi ya zama agent. Agent da Larabci shine alwakil, wakilin banki. Bi ma'ana za mu yarda ka je kai wani duk abubuwan da banki yake yi da irin wannan janibin, a irin wannan ɓarayin mun yarda ka je ka yi, mun yarda ka je ka yi, babu laifi, mun yarda da kai. Amma abin da za mu yi da kai shine abin da aka samu ka ɗauka kuɗin wahalhalun da shi wannan ya zo ya ijiye mana, zai ɗauki abu kaza, abin da za a ɗauka services ɗin, kai ma za mu baka rabi, mu ma mu ɗauki rabi, ka fa'idanta mu fa'idanta. An fahimta? Wannan ya je ya ɗauko ya sha wahalar nan ya zo, duk wannan saboda ya sauƙaƙe ma kwastoma wahalhalu da ɗawainiya, ya zo ya same shi yana zaune, ya ɗauka ya ce mishi zo ba ni 50,000, ya miƙa markati ya ɗauka ya bashi, saboda ya cire wani ɗan wannan kuɗin waɗannan kaiwa da dawowan, da datas ɗin shi, da kuɗin moto, da kaiwa da dawowa, da wane ne. A shari'a babu laifi a wannan. Me yasa? Saboda hadisin Ummul mu'minin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da yake na dukiya wanda aka taskace shi, aka tsare shi kar ya salwanta, babu laifi a iya biyan shi. A nan ne malamai suka kafa ƙa'idan shari'a da yake cewa ad-damanu bil kharaj. Duk abin da aka tsare maka, aka kula maka da shi, aka yi saving ɗin shi, ka same shi cikin sauƙi, to babu laifi ka biya. Ƙa'ida ta shari'a abin da ta ce. Ina ba ta mun fahimta, ƙa'ida ta shari'a abin da ta ce. Kaga ta wannan janibin. Ta wani janibi, idan muka koma muka kalli shi watan lamarin mai POS, POS bayi da bambanci da mene ATM. Domin a ATM har kai wanda kake bankin ka ne, idan ka je ka cire kuɗi, banki kan cajin ka, sai dai wani ɗan kaɗan ne. Amma idan ka je ka cire kuɗi a bankin da ba naka ba, wannan ɗawainiyan da ya je kwaso kuɗin, ya je kwaso kuɗinka a wani waje ya dawo da shi, ya ɗauki nashi ya baka, wannan ɗawainiyan sai ya cire ladan shi. Za ga ya cire ₦65, wani kuma in baka cire da wuri da yawa ba, ƙila ba zai cire ya kai haka ba. Wannan a ƙa'idan shari'a babu laifi a kan shi, domin majma'il fiqhil islami, malaman fiqhu na musulunci gaba ɗaya a na duniya sun yi ittifaƙin babu laifi akan tahawilatul masrafiyya. Tahawilatul masrafiyya shine mai transfer na kuɗi Daga banki zuwa akawun, daga akawun zuwa banki, ko kuma daga akawun zuwa akawun. Babu laifi wanda ya wannan ɗawainiyan ya ce a'a, sai ka biya ni kaza. Misali, yanzu muna da 'ya'ya, wasu suna wasu garuruwan, wani na matafiyi ne, wani na wannan, yana da kuɗi, yana buƙatan ya ba iyalin shi, ƙila hali ne na magani ko wani abu yanzu ake buƙata. Shin zai tsaya ne ya ce sai ya samu moto ya taso yayi wannan, yayi wannan, sannan zai zo yayi wannan? Ya ce shi sai ya yi wannan? A'a, zai ɗauka ne ya kai ma wancan, da Allah tura min akawun kaza, tura min akawun kaza. Shi fa ya kama shago, yana biyan kuɗin lantarki, ga kuɗin haya, ga yara ƙila yana da shi, ga data ɗin shi yana ƙonewa. Haka kawai sai ka zo ka same shi, shi ya bata wannan dukiya, ya ɗauka ya kai nan, ya kai nan, ya kai nan, ya kai nan, duka kuma ya zama na babu wata sakamako wanda zai wannan. Ba zai yiwu ba. Dole a shari'a babu laifi zai iya samun wani abu daga cikin hidiman da ya yi. A shari'a idan ya zo zai wannan, shari'a ba za ta aibanta shi ba. Domin me? Abin da zai yi ɗin nan zai kawo sauƙi ga al'umma, zai kawo sauƙaƙewan kaiwa da dawowa, kuma haɗarurruka na rayuka na wajen fashin kuɗi da shauransu za su kawo sauƙi. Don haka shari'a ba zai kore shi ba a nan, shari'a zai yarda ya karɓa wannan abin. Domin me? Shari'a zai iya samun mishi mafita. Idan ko har haka ne, a wajen malaman ƙawa'idin shari'a idan ka je bai za su ce maka to wannan sunan shi algurmu bilgunmi. Bi ma'ana duk abin da aka yi maka na irin wannan babu laifi kai ma ka yi wani abu wanda kai ma wannan zai ji daɗi, wanda kai ma wannan zai ji daɗi. Ƙa'ida ce ta ilimin shari'a, algurmu bilgunmi. Kaga a wajen malamai na shari'a lura da yadda mu'amalan yake babu laifi. Sannan abu na gaba, idan ka kalla shi wannan, idan muka ce al'umman musulmi kada su shiga harkar lamarin POS, kar su yi shi, haramun ne, wane ne? Na ɗaya dai ba bashi a ciki, ba kasuwanci a ciki. Babban abin da za ka lura da kyau ka natsu, idan ka ce mutumin da zai zo fa shi zai ɗauki kuɗi ya baya, kuma shi ɗin nan shi ne zai ƙara wani abu, wannan ba malamin musulunci da zai ce wannan mutumin abin da ya ƙara a riba ne. Domin a yaya riba take? Ni in zo in nema daga wajenka, sannan kai kuma kai ni da na nema a wajenka kai kuma ka ƙara mu. An gane? Na zo na nema ka ranta min ₦1,000, in na biya buƙata na zo zan biya ka, zan ƙara maka ₦100 a kai. Kaga wane ne? Shi wanda ya ranta shi aka ƙara ma kuɗi a kai. Wannan ƙarin shi ne riba, domin kuɗi ya haifar da kuɗi. Amma wannan mai karɓan kuɗi a POS shi ya zo da kuɗin shi, ku lura da kyau da wannan fa, shi ya zo da kuɗi da kanshi ya bayar, sannan kuma ya ƙara wani abu ya ce gashi na ɗawainiyan da kai mun. To ina riba za ta shiga ta nan? Ba ta inda riba take. Wannan ba riba ba ce. Ina ba ta mun fahimta. To idan muna lura da wannan, idan da ba a samu wannan ba, ka ce bankuna a je a lokaci ɗaya, mai buɗe akawun na wajen, mai transaction na wajen, mai deposit na wajen, mai wane ne na wajen, wani irin cunkoso ne da tsanani na wahala ba za a samu ba a cikin al'umma? Za a samu da yawan gaske. Rayuwan sai ya kunci, wahala ya yi. Mai biyan kuɗin makaranta ya je, uba zai biya ma 'ya'yan shi. Wani lokaci kaɗai ma ka duba misali bankunan nan namu da muke da su a PZ na Zaria, idan makarantun FCE, Poly, ABU suka ce ɗalibai za mu rufe biyan kuɗi lokaci kaza, yaya ɗalibai suke fama da wahala? To a lokacin kuma 'yan kasuwa za su shiga, mai neman ya sai magani zai shiga, wane ne? Kaga kunci da tsanani ya shiga cikin al'umma. To sai kaga shari'a sai ta zo ta ce a almushaqqatu tajlibu taysir. Tsanani in ya zo to za ku iya neman makanku mafita. Menene ake yi a cikin bankin nan? Ana transaction, ana wannan. Kai agent ɗin mutum da amini ne, zo gashi duk abin da ake yi a banki za ka yi, to je ka kai ma waɗannan su yi, sai dai ladan kai ka je ka kama shago ka sai data, ga hayan wahalhalu a kanka, a kaɗan rinƙa yin taxin ɗinsu wani abu.
Tunda mu injin namu ne, komi da komi namu ne, tunda bayan wahalar kai kayi mu mun yi, babu laifi mu raba riban, mu raba riban tsakaninmu da kai da lawankin da shi duka, ba wanda ya laifi a shari'a. Saboda mai ka'idan almushaqqatu tajlibu taysir, tsanani yana haifar da mene? Yana sa al'umma sai sun nemo makansu sauƙi. Kuma in ka tsaya ma ka natsu, shi fa mai POS in ka lura za ga banki ne mai zaman kanshi. Za ka iya zuwa ka bashi kuɗi ka ce mar shigar min a akawun kaza. Za ka iya zuwa ka bashi takardar makaranta da kuɗi ka ce mishi da Allah a tura a akawun kaza, makaranta suna zaune za su ga alat. Sannan za ka iya zuwa ka ce mishi ga kati na ATM ba ni kaza. Menene yake yi wanda banki ba sa yi? Banki abu biyu ne a shari'a. Idan ka kalli banki, in ma dai ya zama banki ne wanda ake mu'amala babu riba a ciki, ko kuma in ba shi a cikin al'umma ma ya zama na dole sai bankuna irin yadda al'umma suka samu kansu a yanzu, to darura za ta fardanta ma mutum sai ya mu'amala da bankin da yake da riba. Kaga ba da son ran shi ba ne, amma darura tabihul mahzurat, al-daruratu kuma tuqaddaru bi qadariha. Darura za ta fardanta maka dole sai kai irin wannan, musamman kai ma'aikacin gammen ne, kana state government ko kana local government ma wani lokaci, ko kana ballantana kana federal government, kana ji kana gani za a ce sai kai inshora ta lafiya. Inshora ta lafiya ya ci karo da addini, to amma lura da wani hali da idan mutanen musulmi suka ƙaurace mishi suka ce ba za su yi ba, al'umman musulmi za a bar su a baya a danne su, wata rana ma waɗannan sai sun zo sun hana su addininsu. Don haka dole za a bar su a ce su je su yi a hali ta zarura. Ina fata mun fahimta. To kaga a nan al-mushaqqa tajlibu at-taysir, tsanani sai ya samar da sauƙi. Haka malamai suke kallon abin da ya faru na zamani daidai da wannan zamanin, sai su ɗora shi a ma'auni ta Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad da ƙa'idoji ta ilimi wanda malamai suka tsotso shi daga Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad. An ba ma mujarradi ba. Galiban abin da ke damun mutanenmu wanda suka mai da kansu malamai masu wa'azi, wani lokaci zurfafa bincike, gaggawa, da ya faɗi abu shi a wajen wa'azi sai ya kama sai ya ce kaza, ko ya hau mimbari an ta mishi takabbara, ke Allahu akbar, sai ya dinga faman wage baki na haramta abu. Wannan ba shi ba ne, wannan ba shi ba ne. Wani lokaci kuma abin da bai gane ba, shi abin da bai gane ba, duk abin da ya bincika bai gane ba, sai ya ce mishi shubuha. Shi kuma shubuha daban a addini, rashin ganewanka daban. To wannan in muka lura a wa'innan janibin, ba ta inda za a ce za a haramta POS. POS ja'izi, mu'amala ne, babu laifi. Malaman duniya na Majma'ul Fiqh Islami da shauransu gaba ɗaya birjik, malamai da yawa wanda suka nuna mu'amala ta irin wannan babu laifi a ciki. Sannan idan ka duba, idan mutum ya zo ya ce a POS haramun ne, to yana fa nufin ya ce sun ci irin wannan haramun ɗin, sun ci wannan riban da musulunci yake faɗa da shi, yana faɗa akan cewa duk wanda ya ci riba to sakamakon shi fa ya faɗa da Allah, ya shiga wuta ya wannan. To me wannan cewa POS haramun ne, to kai tsaye fa yana so ya nuna mana cewa to musulmi da yawa sun koma kawai shikenan za su faɗa wuta tsundum kuma khalidina fiha, saboda sun yi amfani da wannan POS din. To kuma kan me akan mas'ala wanda take baka fahimce ta ba za ka ɗiba al'umman musulmi ka kai suna? Wannan kuskure, wannan kuskure ne mai girma. Domin abin lura a nan, idan abin da mutum bai fahimce shi ba, addini ba a ƙirƙiran mishi hujja da ka. A'a, shi addini ana ƙirƙiran mishi hujja ne based on yanda addini wanda Alƙur'ani da sunna da magabata ya suka fahimci matsala yanda ake rabawa. Amma tun daga nesa in ka tsaya ka kalli matsalan, za ka ga riba daban, hanyanta daban, POS daban. Sannan daga shekara ta 2012, idan muka koma muka ga daga cikin manufofin federal government da ta kawo wannan abin, daga cikin shi shine samar da ƙananan sana'o'i ga matasa, a rage rashin aikin yi Domin rashin aikin yi yana kawo criminal cases a cikin ƙasa, a rinka yin manya-manyan laifuka irin na kidnapping ɗin nan, harkan Boko Haram, harkan wane ne, harkan wane ne, sace-sace da fashi. Yanzu idan wannan ne manufan, me za mu kalla? Kyakkyawan manufa, kuma mun ɗora shi a mizani ta shari'a, ba bai da alaƙa, ba wani labsu a cikin shi. To yanzu wannan da wannan fatawan irin na wannan mutanen shi ne za mu zo mu ce duk matasanmu wanda ƙila za ka iya samun mutum ɗaya yana ciyar da mutum 10 a ƙarƙashin wannan sana'an nashi, mu ce duk matasan nan su daina wannan sana'an, su dawo su zura hannu, su zura hannu. Al'ummar musulmi su daɗa baya, an rugurguza mu, tattalin arzikinmu ya yi ƙasa, an fi mu kaza, an fi mu kaza, kuma mu ƙara dawowa mu riƙe hannu. Wanda mu al'umman musulmin nan fa wajibi ne mu tsaya mu zamo al'umma mai ƙarfi, domin al'umman sai na Rasulullahi zai alfahari da su, al'umman da zai alfahari da su al'umma ce zai fama Yahudawa da Nasara alfahari da su ranar tashin alkiyama. Shin al'umman da ba su iya abubuwa na ci gaba wanda za su allaka shi da rayuwansu, su shigar da shi rayuwansu cikin shi, su iya bauta ma Allah da shi, su ne almanzo Allah zai alfahari da irin waɗannan? Musulunci ba gidaje ba ne, gidadanci daban, in mutum na da nashi ya je ya yi can, amma musulunci addini ne wayayye wanda kuma daidai yake da dukkan zamani da lokaci. Don haka babu wani laifi akan duk mutum ya yi mu'amala da wannan abu na POS. Sannan haɗarin da ke cikin haramta cewa kada a yi POS, kaga dai baicin ya samar mana da yaranmu birjik sun daina aikin yi, ba sana'a, a haka ya muka ƙare, ballantana an ce an hana irin waɗannan sana'o'in. Idan muka koma, in ka ƙura ma, ka ƙara ma shi ce ma POS riba ne, kar a yi, haramun ne, to mutum fa yana so ya ce maka a yanzu ɗaukan kuɗi ma ATM haramun ne, dan da riba ne. Shi a fahimtar shi wannan taxin ɗin da ake cirewa na wannan hidiman da injin ya maka da bankin suka yi maka, shi riba ne a wajen shi. To wannan ATM haramun ne, alaƙanka da banki haramun ne, duk wani abubuwa haramun ne irin wannan. Saboda Allah, al'umman musulmi ina za su saka kansu yanzu in suka ce sun ƙaurace ma ATM, sun ƙaurace ma banki, ba za su yi mu'amala da shi ba? Kuma yanzu ba a kawo mu lokacin da Allah ya sa Allah ya jarabe mu da fitinan da ije kuɗi ya zama barazana ga mutum ba, ko yawo da kuɗi akan hanya. A haka ba ana ɗaukan ɗan mutum ana yin cinikin shi kamar ana cinikin ɗan rago ko ɗan tsako, haka ake cinikin shi. To a haka kuma ku ce a'a, su dawo da kuɗin su gida, su zo su ije, su zo a kashe su da kansu da kansu, su kira ma kansu kisa, a zo a kashe su. Bai can Qur'ani yana wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Sannan abu na gaba, abin da zai faru idan musulmi suka ce sun ƙaurace ma POS, wanda zai kai su da ƙaurace ma mu'amala da ATM, abin da zai haifar da wani babban matsala mai girma. Na ɗaya dai, al'umman musulmi za su yi baƙin jini a idan ma'aikatan banki, kuma a sanin kowane ne duk wanda ke kaiwa da dawowa a bankuna ya san bankuna al'umman musulmi an fi su yawa, kai ba ma suke da shi ba, an fi su komi, yawan ma'aikata da yawan daraktoci da wane ne, an fi al'umman musulmi. To a haka kuma su ƙara zame kansu, zai ja ma al'umman musulmi tsana wajen wanda ba musulmi ba. Sannan abu na biyu, barazana ne ga tattalin arzikin al'umman musulmi. ‘Yan kasuwanmu wanda zai je ce ci ƙauye, yana da kuɗin shi a akawun, ya tsallaka ya je kasuwan ƙauye ya ci kuɗin a hanya, bayi da ko sisi, ya je ya ci kasuwan shi, yana miƙa ma mai POS a wajen ya cire ya biya kuɗin, ya bar shauran a ciki, ya tarkato kayan shi ya dawo gida. Idan ya daina wannan, al'umman musulmi suka ƙaurace ma POS, banki suka tsane mu. Na ɗaya dai ga tsanan banki, ga tsanan da za mu samu a idan wanda ba musulmi ba. Sannan menene za a yi mana zarra, a yi mana menene fintin kau a hanyar kasuwanci. Kai lokacin da kake ƙoƙarin wai ka ɗauki kuɗinka Ka sa a buhu, kai kirin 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 ka je da shi. Daga nan za ka bi hanyar ƙauye ne, za ka Bunkure, za ka ina ne. Shi lokacin wani kuɗin shi sun isa China, an yi transferring ɗinsu, an samo, an siyo kayayyaki wanda ba musulmi ba ya kawo. Kai sai ka je, kafin ka je ka ɗauko su a nan sai kai sati ɗaya. Shi a awa 7, 8 ya yi transferring ɗinsu, an samu abin da aka samu. Arzikin waɗanda ba musulmi ba ya daɗa ƙarfi, al'umman musulmi sun daɗa koma baya. Kuma wajibin al'umman musulmi ne su zamo masu al'umma masu ƙarfi, tattalin arzikinsu, mutuncinsu da duk abin da zai kawo musu kima ya ɗaukaka addininsu wajibi ne. To muna da ƙa'ida a shari'a, wa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da wajibi ba zai tabbata ba sai an biyo ta hanyar shi, shi ma wajibi ne. Wajibi ne in muna neman tattalin arzikin al'umman musulmi ya ƙarfi, dole al'umman musulmi sai sun shiga harkan banki, su san shi, su iya mu'amala da shi, sannan kuma me su gane cewa ga hatsarin shi, ga sharrin da ke ciki, ga alkhairin shi, kamar yadda suka ƙaurace ma riba da ke ciki. Don haka biyun wannan hanyar wajibi ne, babu dalilin da zai haramta POS, la min qarib wala min ba'id. Idan muna lura da wannan, sannan ka kaddara ƙasashen al'umman musulmi idan suka ce sun ƙaurace ma POS da shauransu, to bankuna ma wanda suka yadda da 'ya'yan musulmi suka ɗauko su suka ba su dama, suka mai da su ku wakilanmu ne, ɗan ƙaramin banki ne a hannunka, je ka kai wannan, shi zai zo su ɗauki dukiyan kuɗi mai yawa maƙudai su bashi miliyan 2, miliyan 5, ya je ya zauna ya yi wannan, ya taimaka ma 'yan uwan shi, bai neman ya biya kuɗin makaranta a gurguje, nan da nan 'ya'yanmu su shiga makaranta, wanda zai kasuwanci ya je ya yi. Ba a tsere mana ba a nan. Idan muka ce to ina tabbatar muku ƙasashen al'umman musulmi ma bankuna za su nannaɗa nasu ya nasu su ƙara gaba. Shin idan suka nannaɗa ya nasu ya nasu su ƙara gaba, rayuwa zai yiwu a irin wannan? Za mu kai wani waje kuna tunanin abubuwanmu, 'yan kasuwanmu da ke kaiwa da dawowa, karatuttukan 'ya'yanmu, likitocinmu, hanyoyinmu, kai transportation kawai da ke kaiwa da dawowa zai yiwu? Zai yiwu? To ya kamata idan al'umma za a zo a ce an haramta abu, a rinka duban illa da ke cikinsa, ba kawai mujarradin mutum ya zo ya faɗi wannan ba. Sama da shekara, kusan shekara 60, malaman Jami'ul Azhar sun tabbatar da wannan cewa babu laifi a cikin irin waɗannan mu'amala ɗin. Sannan malaman musulunci na duniya, wanda malaman Azhar ɗin suna da yawa a ciki, sun tabbatar da cewa babu laifi. Hand transaction kayi na kuɗi, in kayi an caje ka, wannan babu laifi a cikin shi, ba riba bace, riba ba ta da alaƙa da irin wannan. To ya kamata don Allah mu gyara, mu kyautata alaƙanmu, mu duk abin da zai ɗaukaka addinin musulunci za mu yi mishi kallo. Ba muna maraba da duk wani ci gaba, amma za mu ɗora shi a mizani ta shari'a, sai mu gani shin yana cutar da addini, yana cutar da musulunci. In baya cutar da shi, baya cutar da ɗan adam, babu laifi. Shi fa addinin musuluncinmu ya zo ne don taimakawa ɗan tserar da ɗan adam, ba ya zo ne kawai don maslaha in ba ku da shi. A'a, musulunci yakan taimaka ma har wanda ba musulmi ba ma. Sannan musulunci na ma har wanda ba musulmi ba adalci. Yanzu misali sai mu ce dan wannan James ya yi ƙoƙari ya kirkiro, ba za mu yi amfani da shi ba saboda ba musulmi ba ne? Ko kuma mu ce a'a, ai a cikin bankin da ake samun POS shi ai akwai sashin da ake riba, to riban kai kake amfani da shi. Gaskiya wannan ba fahimta ba ne madaidaici. Ya kamata mu dawo kan fahimta na ƙwarai, mu kyautata mu'amalanmu na dukiya da shauransu. Muna fatan Allah ya datar da mu, ya sa mu zamo muna da kyakkyawan fahimta ga addininmu da shauransu. Ina ganin lura da lokaci zan tsaya nan, na san ba za a rasa 'yan tambayoyi ba, sai mu amsa da fatan Allah ya sa mun dace. Inda wanda ya rubuta kawai ya ɗaga hannu kafin ya zo. Akwai? To yalla. Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah sa
Daga hannu.
Malam, tambaya na farko,
Suna ana tambaya ne, ya halatta wanda ya maka hidima ka sa shi ya kai ya dawo ya ɗauko abu, ka zo ka karɓa abu a hannun shi, ya halasta ka ayyana abin da za ka bashi? Ya halasta a shari'a, ya halasta. Domin musulunci, malaman musulunci suna cewa alwikalatu ma'unatun, shi aslan ma abin da ya maka taimaka maka yi. Don haka ya halatta in ya so ma ya shar'anta maka ya ce kai ko daidai da karɓo aure ne, za ka zo ka karɓa aure. Misali a wannan mu'assasa tamu mun ga masallan juma'a za mu ɗaura ma wani aure, sai aka ce to shi kenan kai wanda za ka je wakilin ango je ka karɓo. Yana zuwa ya ce zan maka wakilci in je maka mu'assasan Abdulwahab in karɓo maka aure, amma nawa za ka biya ni? Biya ni kaza. A yi ciniki da shi a biya, ba laifi. Sai dai kila za a ce haba malam wani hadda wannan din, amma asalin shi halas ne fa, ba haramun ba ne a shari'a. Ya halasta ya faɗi abin da yake so ku daidaita ka biya shi, ba matsala ba ne a shari'a irin wannan. Amma in ka ce, in ya ce maka zan yi fi sabilillahi, ko ka ce kai ni fi sabilillahi nake so, to wannan kuma daban. Amma mu'amala na wanda ya maka ɗawainiya don ka biya shi babu komi. Don haka mai POS, mai ATM, dun ya cire maka tax, ba matsala ba ne a shari'a, ya yi maka ɗawainiya ne. Allah ya sa mu dace.
Sai mai tambaya na biyu yana cewa Allah ya ƙara malam lafiya. Yana cewa don Allah na ga wasu sukan shiga makabarta da takalmi. Shin malam, hakan yana da kyau ne?
A ni muna maganan kuɗi kuma ya kai mu lahira. Alga kuma muna duniya, muna lissafin kuɗi ne yau, karansi muke so mu yi lissafi, ya kuma koma da mu lahira. To amma bari mu je, ana duniyan ake lahira, ake neman lahira. Yana magana shin masu shiga masallaci da takalmi babu laifi, saboda ya ga wasu ba su ce sai an cire. Hadisin ya zo, amma malamai suna da fahimta ba wannan ba. Don hadisi din ka shiga masallaci da ka shiga makabarta da takalmi babu laifi, saboda waɗancan wanda suka zo suna masu ashabul sab wanda suka yi sanya takalmi suna tsatsallakawa, an ce manzo Allah ya yi musu tsawa ne saboda yanda ya ga suna tsatsallake kaburbura suna wannan, amma ba mujarradin waidin sun shiga da shi a kafansu ba. Domin har a hankalce ma in ka tuna sallah an ce ka iya yi da takalmi, to shiga masallaci wanda inda ake birna mutane, wanda ma wani wajen kazanta ne a ciki, shine kuma ba zai yiwu a shiga da takalmi ba, babu laifi a shari'a. In mutum ya shiga shi kenan. In kuma ya samu mai fahimtar wancan ya ce a'a shi ya fi son dai kawai abin da watan wancan fahimtar, sai mu ce to ya riƙe abin shi, amma kar ka ce kowa sai ya yi, kai dai kai ce sai ka cire takalmi ka cire. Amma za mu so ka fi mana tambayoyi fa akan mawdu'in mu ne. Wannan shauran tambayin da ba wannan abin nan ɗin ba ku bashi sai mun zo rana da shauran.
Insha Allah lokaci saboda ƙarfe take sauransu.
Ita ce ta ƙarshe? To Allah ya sa mun dace. Yawa to malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mana a yau tambaya na akan kiwo ne.
To.
Kiwo kamar mai kiwon kifi zai iya kaman gawan kaza haka ya ba kifin su ci.
Na. Gawan kaza.
Kaman kaza in ta mutu ba a yanka ba ta zama mushe, zai saya ya ba kifayen su ci.
Na. Na. To, kifi dai abinci ne. Ko? Malam yana tambaya ki mai kiwon kifi ya iya ɗauko mushe ya baya ya ba dabbobin shi su ci? Shi ne yake tambaya. To gaskiya in yayi wannan asa'a ya munanta, saboda abin da malamai suke lura, abin da za a ɗauka a baiwa ɗan adam ɗin nan ɗahiri ne. Shi abincin kifin misali, idan ya zama na asalin shi kifi yana cin wannan abin, babu laifi, sai mu ƙyale shi akan haka. Amma malamai sukan ce shi mushe najasa ne, duk dabban da ke cin najasa zai zamo najasa. To amma shi kifin yanzu da ake bashi wannan, asalin kifi yana cin mushe? In ka duba za ka ga baya cin mushe. To ko ya bashi mushe ya ci, halas ne a shari'a za mu ci kifin. Saboda menene? Asalin kifi ba mushe ne abincin shi ba. Amma shi kuma wannan abin da ya bashi bai kyauta ba, domin da abincin shi ya kamata ya bashi wani abincin ne ba wannan ba. Ina fatan an fahimta. Amma kifin bai zamo haramun ba, amma mushe yakan zamo abu ne najasa, watan abin da bai halasta ba a sai da shi, ba a cin shi. To amma din abin da ba abincin shi ba ne asali, ya zo ya ci wannan abin, ba zai haramta a wajen musulmi ba. Ina fatan an fahimta.
Za a ci wannan, sai dai wanda ya ɗauka ya bashi shine ya kuskure, bai kyauta ba. Allah ya sa mun dace. Shikenan? To Allah ya sa mun dace, Allah ya datar da mu, Allah ya fahimtar da mu addini. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.